Kamilu zati, ya kamilu zati, ya kamilu zati, kamilu zati. Kamilu zati na daban-daban ka ƙura saiti, a bana hasken sabati, annaba Ahmadu masa baiti. Na daban-daban ka ƙura saiti. Alhayyul qayyumu mawadacin da ya ƙagi kaunu, yayi sama yayi sama'u, yayi ƙasa ƙasa yayi salmanu. In ya so ya ce da kaunu, in ko ya so sai ya tsayi da jinnu. Lillahi rahamanu ala qawiyu, a ƙara bani saiti. Kamilu Tarago na ɗauko da tarin salatuka, Allah bani iko, gwargwadon zancen da kai da kaunu, Allah za a bani iko. In an bani iko a aikin annabi na ɗaran matarko, salawatullahi alaihi ga wanda ya ƙurewa iko. Daban-daban ka kula saiti. Sayyidina sayyidun nasi, dan ka aka yi falaki da nasi, arzikin ka ne Mahmudi, aka yi jinni da insi. Albarkar ka kamilin zati, ta sa aka yi jinna da insi, abu sidi sayyidil kauni, a wuta ga kamilin zati. Kamilin zati. Sayyidina sayyidin nasi, ka cika cif cif a kyan zati, in ka taho ka jera da ɗaha, musamman ma ka jera a saiti. To fa portrait za ka koma dishi dishi dole an fi ka zati. Mu ma abadin hakan ta furta, kyau ya kare kamilin zati. Kamilin zati na daban-daban ka kura saiti, a bana hasken sabati, annaba Ahmadu masa bai. Duk wani motsin alama a halitta su san da arzikin ka ke gudana, ina mafaraucin da yake a daji ko shi sai ya san da arzikin ka. Abu Lahabin mata biyo ta kansa, duk Litinin ya ta a arzikinka. Annabi Adam ma uban halitta, da sunanka shi ma ya samu rabansa. Kamilu Zuciya ta saba da kai ne, ko da yaushe buri na marari ne. Kula fuci na dole a kai ne, in na tashi zamana a kai ne, in na ɗau biro kawai yabanka, tafakuri na ya kare a kai ne, kawai a bi ka sayyidil kauni, a dace sai a samu duk rabo ne. Daban-daban ka kula saiti. Shugaba an gama yin yabo ne, ni nawa me zai ƙara ga kai ne, yabo yabo an gama yin yabon kama wadda aka rabu ka girman. Maza galbasaru kawai na ganka, kula fuci na ya ƙare ganinka, aka susu bil izi sunanka, bil majadi ya zuwa sunanka. Kamilu Zati. Na jini, na jini, na jini kai ne, motsi na duka ya kare a kai ne. Wajabi ne fek aka yo ku duba, original ɗaha kai kaɗai ne. Khatama suratuhu ma'anahu, Ahmadu dole kai kwa kai daban ne. Wayo kyau sai kamilu zati, na bi kasidi sayyidil nas. Kamilu zati na daban-daban ka kura saiti, a bana hasken sabati, annaba Ahmadu.
Kyan halittar ɗaha ba na biyunsa kawai shi daban ne, da an taɓa ka sayidu sadati ilahu ke sa mutum ya bi titi. Wa mara maita ni na yi shi jifan kai kafire tabbas kun saba saiti. Ko me zan ce kawai ku ce shiru ne, Allahu ke taya shi motsinsa. Kamilu zato ya ƙini a gunsa babu ko dautin inda ya an ka. Nutsuwar ruhi shine asuka a sallama a ga duk girmanka. Ko masanin sani ba zai san ka, wane mutum ya san hakikaninka. Burin ilahu shine abika a sallama a dinga jin girmanka. Daban-daban ka da saiti. Haske Nura hasken halitta, wane rana ta haskake gabanta, ko wata da ke haske sama'u shi ma alfarmar ka ce za ya furta. Annabi shi ne hasken halitta, duk wani haske da za ka furta shugaba gaban haka za ka furta. Haske Nura haske hasken halitta. Kamilu Nurin laya hasken ka gare ni, in gani ciki ina ta sukuni. Masoya annabi da sun gani su ma su ji su suna ta sukuni. Alfarma ɗaya ni za a bani, da an ganna a ji sayyidul kauni. A ce ga mai yabo yabo yabansa, a ji sha'arai arai har da ruhi. Kamilin zati na daban-daban kaɓura saiti, a bana hasken sabati annaba Ahmadu masabai. Farafa ana ya daga ambatanka, sannan ya haɗe sunanka da nashi. Ko kiran sallah idan za ka yi shi, tabbas sai ka kira sunan shi. Ko sallar kai dai wallahi Allah, Ahmadu da sallar taka ta zana. Alifin ha'un mimun da dalun, Ahmadu da sallar taka ta zana. Kamilu Muhabbar ka ce ta sani yin yabonka, duk lahaza bani bawa waninka. Wallahi komi idan zana furta, in babu kai bani bawa waninka. A rayuwa na zaɓi hidimarka, burina kawai a ce na ganka. Kamili zati lamunin Madina, na ganka dai almar'uman ahaba. Na daban-daban ka da saiti. Ai ta salati ga uban halitta ba adadi gwargwadon girmansa. A salatin asa Siddiq Atiku Umar Zinnuraini ne mabiyinsa. Abu Turab zaki dan uwansa, a sada faɗi matsokar jikinsa. Allah ko ɗaya kar a ware a sahabu da dukkanin ahalinsa. Kamilin zati na daban.